Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Ministan harkokin wajen ƙasar Misira yau ranar 21 ga watan 7 na shekara 2025 ya hita ziyara ga ƙasashen AES. To, kira da kuma fata da muke yi a wannan ziyara na abubuwa da ya kamata hukumar mu ta yi, kuma abubuwa da ya kamata a kare, kira ne, shawara ce, ba dole ba. Ministan harkokin wajen Egypt ya hita ziyara ta aiki ga ƙasashe biyar na Afrique de l'Ouest, Afirka ta mu ta yamma. Zai fara daga Nigeria yau, sannan kuma ya bi ta Burkina Faso, Niger, Mali, sannan kuma ya kare da Senegal. Abu nan mu a nan da ya shahe mu na harkokin ƙasashen mu na AES, ko musamman ma ƙasar mu Niger. Nan abu darasi da ya kamata mu gane na iya aiki. Ministan harkokin wajen Egypt, a cikin wannan tawagan da ya tahi, banda ma'aikatan shi na cikin ministarkin shi, ya hita da manya-manyan masu kuɗi, shugabannin kamfanoni manya na Egypt, mutum 30 ya hita da su don su gani ya ne za su samu su kulla alakan kasuwanci da ƙasashen wa'innan guda biyar namu na Afirka. Da ministorinmu na AES suka zo shekarar da ta wuce 2024, tsakanin November zuwa December, ministan namu na Niger Bakary Yaou Sangare ya zo, ministan kin Burkina na harkokin waje ya zo, ministan kin Mali na harkokin waje ya zo, tare da ministan National Defense. A cikin wannan shine darasi na iya aiki da ya kamata mu faɗi, da fatan hukumar mu zan mu riƙa kallo muna gyarawa. Yau a ce ministan harkokin wajen Egypt, ƙasa ta Afirka wanda ita ce number one a wurin bunƙasa arziki, a wurin amma tsaro, sun yi kowa ƙarfin tsaro, a wurin ƙarfin intanet, a iya noma, a iya kula ma da ɗan adam, abubuwa da yawa wanda tsakaninsu da Afirka shekaru ne da yawa. Yau ministan harkokin wajensu a ce ya hita zai tafi ƙasashen Afirka, ya ɗauki masu kuɗi ko kuma manya-manyan mutane masu kamfanoni mutum 30, abu ne ya kamata darasi mu ɗauka. Ministan mu na harkokin waje namu na Niger, Bakary Yaou Sangare, da ya zo Egypt, shi kaɗai tak ya zo Egypt, babu ko secrétaire, balantana ma wai a yi zancen ya zo da wasu 'yan kasuwa wanda za su diba a yarjejeniya. Ministan na harkokin waje a ce ya hita visit ya zo ƙasa kamar Egypt shi kaɗai, to gaskiya wannan abun dibawa ne. Idan kuma mun koma lokacin da ministorin ƙasashenmu na AES guda uku nan suka zo Egypt, sun yi wasu kwana 2, wasu sun yi kwana 3. Ministan na Affaires étrangères na Mali da ministan na tsaro na Mali sun ma jima a Egypt, sun yi ina ga kwana 3 ko kwana 4 suna aiki, sun gani ko ina, sun sa yarjejeniya. Amma babu a cikin wa'innan ministorin wanda aka kai shi visit kin shugaban ƙasan Egypt, babu shi. Da ministan kuma tsaro ya zo namu na Niger, shi ma ya zamna da ministan tsaro na Egypt. Nan shine muke kiran hukumar mu protocol mu kare mu iya. Ba dan ministan Egypt ba ya zo a ce kawai gab mun tashi mun sai mu gan shi ya je ya zamna da General Tchiani ko kuma ya zamna da Premier Minister Ali Lamine Zeine. Mu Afirkawa muna da kirki cikin tabi'anmu ne, muna da girmama bako. Amma a harkan aiki, idan surtout Larabawa kake yi musu irin mu'amala, za su ga kullum su ne a bisanka. To kira ne muke nan, ba dole ba, protocol naku ne ko 'yan hukuma, na cewa ministan harkokin waje in ya zo ya zamna da ministan harkokin waje. Da fatan kuma Niger, musamman ma mu yanzu maganar Niger ce muke. Da fatan ministar kinmu ta harkokin waje sun haɗa gwiwa da ministar daban-daban namu na Niger don a tattara tawaga na ma'aikata, na masu kuɗi, na 'yan kasuwa, na komi da komi, expert wanda zan mu iya sa yarjejeniya mu karu da wa'innan mutanen da experience kin Egypt da suke da. A cikin bayani nasu na minister kin suna Affaires étrangères, ya ce sun hita ne da babban tawaga don su di bayanai za su yi su ƙara ƙulla alaƙa na cikin komi da komi. Egypt idan muna ƙara lura wurin noma, wanda yanzu gashi na Niger muna grand irrigation, wurin internet ina ƙara maimaitawa su ne number one a Africa, wurin tsaro su ne number one a Africa, iya aiki da gine-gine duka sun iya, suna cikin na farko a Africa. Kenan da fatan minister kinmu na commerce, minister kinmu na plan, minister kinmu na telecommunication, minister kinmu na agriculture, minister kinmu har na tsaro za su haɗa tawaga mai kyau da a zamna a yarjejeniya ya ne zan mu amfana da wa'innan mutanen. Diplomasi iyawa ne. In ka san ya kake samu ka ci amfanin mutane, zaka ci amfani da su. In kuma diplomasi kake yi kawai ta ɗaukan hoto, a ce dai ka tarbi bako, kun ɗauki hoto kun tahi, to wannan kuma diplomasi taka ce. Kullum zan mu tsaya a cikin talauci da wahala.
Da kuma kullum za a bar mu a baya. Da fatan za a kare cewa ba dole ba ne ministan ke harkokin waje ya je ya gani shugaban ƙasa. Wani girmamawa na Afirka ba protocol ba ne na siyasan duniya. Minister ya zo ya haɗu da minister kamar irin nashi na matsayin shi, kamar yadda aka ma minister ke harkokin wajen Nigeria, duk da cewa alaƙan ba ɗaya ba ce, amma wannan shine protocol. In minister ya zo, ya je ya zamna da minister wanda yake mukamin shi, a haɗa mashi duka ma'aikatan da za su yi aiki da shi. Ganin shugaban ƙasa ba dole ba ne. Wannan shawara ce, wannan magana ce, amma protocol shine na duniya ya faɗi haka. Tahiya ne ake inda da ƙa'ida ne yadda aka rubuta a cikin littafin protocol, kowa da makamin shi, makami makami yake haɗuwa, ba minister ya je ga shugaban ƙasa ba. Wannan dai abu ne wanda yake hannun shugabanninmu. Mu dai fatan da muke, wannan ziyara ta ministan harkokin wajen Egypt ga Niger, musamman Niger kinmu za su karu da ita, kuma zan mu sa yarjejeniya ta kirki, ba ta takarda ba kawai, wanda zan mu karu a cikin ƙasar mu Niger, a gyara ƙasa, a bunƙasa arziki. Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi garin shi lafiya. Allah kuma ya ƙara ƙarfin alaƙa tsakanin ƙasashen Afirka. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.